Wata majiya mai tushe ta bayyana wahalar da 'yan ƙasashen Nijar suke sha mazauna ƙasashen waje. Su kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa. Hakika yanzu yanzu mazauna ƙasar Nijar waɗanda suke tafiya sauran ƙasashe irin neman a kuɗi, lalle babu shakka ɗaya daga cikinsu ya koka kan yanayin yadda suke shan wahala, wanda ya bayyana waɗansu matakai irin waɗanda suke na baƙin ciki ne haɗe da farin ciki. Wanda ya tabbatar da cewa hakika duk waɗanda suke fita ƙasashen waje neman kuɗi a cikin ƙasar Nijar ɗin, za a gansu ba su da lokacin iyalansu na farko, na biyu kuma lalle babu shakka za ka hango su duk sukansu ba su da natsuwa. Haka zalika kuma za ka tabbatar da cewa akasarinsu sun samu a wata jituwa ta ganin cewa sai lalle babu shakka sun fita waɗannan ƙasashen neman kuɗin ba tare da zaunawa a ƙasashensu ba. Ko da a ce za su zauna, za su iya zuwa ne ƙasashen wajen neman kuɗin kuma su ƙara dawowa. Bi ma'ana in sun dawo bayan 'yan kwanaki za a ga sun kashe kuɗin kuma sun ƙara komawa. Shi dai a karan kansa ya ba da misali da kansa na cewa shi yana ɗaya daga cikin matasan Nijar masu jini a jika waɗanda suke ji da kansu, wanda da yana cikin ƙasar tana ta Nijar ɗin, wanda kuma a daga bisani ya tafi ne yawon neman kuɗi. Wanda daga tafiyarsa na yawon neman kuɗin ne har sai da ya zama dattijo bai ba wa iyalinsa lokacinsa ba, wanda wannan abu yana matuƙar ci mai tuwo a ƙwarya, har shi ne ma abin da yasa yake kira ga matasan Nijar akan cewa su rage wannan fita yawon neman kuɗin sauran ƙasashe. Hakika hakan zai kawo musu koma baya ga tattalin arzikin ƙasarsu, wato dai Nijar, wanda kuma abin yanzu haka ya zame masu jiki a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma an ce idan fa ɓera da sata, to lalle babu shakka daddawa da warinta. Waɗansu suna cewa idan ba su fita sun je neman arzikin ba, za su zauna yunwa ta kashe su ne. Lalle babu shakka yana da kyau a ce sun nemi irin hanya wacce za ta zama masu mafita a dangane da samun abin duniya, ba wai su zauna talauci ya kashe su ba. Wannan wace irin ma shawara ce, gurguwar shawara da shi dan uwan nasu dan ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma ya san daɗin neman kuɗin a ƙasar waje yake ba su. Lalle babu shakka sun bayyana ƙasar Nijar da ƙasa wacce take mafi ƙarancin samun abin yi, wanda kuma shi yasa suke amfani da wannan dama wajen ganin cewa sun fita sauran ƙasashe. Wanda shi ma a bayanin nasa ya bayyana yadda 'yan ƙasar Nijar ɗin suka kasance marasa samun aikin yi, bayan da kuma ba sa samun aikin yi, ƙasar Nijar ɗin ta kasance ƙasa ƙwaya ɗaya tilo wacce ta kasance hakikanin gaskiya a ƙasashen Afirka na yammacin Afirka dai wacce ta kasance ba ta da yawan abin yi ɗin, kamar yadda dai ya faɗa. To masu mu ne da kullum, ku ci gaba da biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mana comment, ku yi mana liking. Ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa da wanda mazauna ƙasashen waje a cikin ƙasar Nijar ɗin suke kokawa. Wannan dai shine, kuma za mu ci gaba da bibiya domin mu ji a ina ne abin yake faruwa. Shin ƙasar Nijar ɗin ce ba ta iya ɗauke nauyin matasan ƙasan, ko kuma dai kawai ƙasashen mazauna ƙasar Nijar ɗin ne suke da kulafucin ganin cewa sun je wasu ƙasashen?